Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wayyo, kaicona, kaicona, ta faɗa cikin matsanancin kuka. Haka kawai ta saka wa ranta cewa ba haka kawai Hajjo ta bar Ahmad ba. For how long take hurting mijina? Ta tambayi kanta, ƙila sai da ta yi shige-shige sosai wajen malamai kafin aka juyo mata da kan mijin nata. Ta faɗa tana kuka, duk duniya ban da wanda nake so kamar Hajara. Bayan 'yan uwana, me zai sa ta min haka? Me zai sa wanda ka aminta da shi ne yake neman ya kassara ka? Hajara, you have two face. You are evil. Me yasa baki taɓa bani wata dama da zan san true colour ɗinki ba? Magana take tsakani da Allah ita kaɗai cikin matsanancin kuka kamar ranta zai fita. Ta ƙara da cewa da za a tambaye ni zaɓina, da na zaɓi in mutu in bar mata Ahmad. Ji take yi kamar ta fi kowa pains a wannan lokacin. Ta fara buga kanta a tebur ɗin tana cewa me yasa, me yasa? Ahmad ya shigo, tun daga bakin ƙofa yake jin kukanta. Gaban shi ya fara bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Ba zai iya barinta a wannan halin ba. Da ba abin da zai sa ya shigo. Kama shoulders ɗinta ya yi yana ƙoƙarin kwantar da ita a jikin shi. Ba ta yi ja ba, ta kwanta laƙwas a jikin shi tana ci gaba da kuka. I'm sorry, I'm sorry, ya dinga jera mata a hankali. Ki yafe min, please, ba laifina ba ne ba. Ɗaga kai ta yi ta kalle shi tana son gaskata cewa ba da son ranshi zai auri Hajjo ba. Sai dai ta kasa ganewa sam, ta ce please, ina roƙonka ka fasa auren Hajara. Ka je ka samo ko mata uku ne ka aure su, amma ban da ƙawata. Kuma janyo ta jikin shi ya yi ya ce Kamila, ba za ki gane ba ne. Ba zan iya fasa auren nan ba, da a ce zan iya da tun farko ban fara ba. Duk kukanta ya ɗauke, ta zuba mishi ido tana sauke ajiyar zuciya, yanzu ta kuma gaskatawa cewa asiri aka yi wa mijinta ya auri Hajjo. No wonder, ta fara tunani a zuciyarta. No wonder don ya min alƙawarin ba zai min kishiya ba. Hajara muguwa ce, da bin malamai ta samu ta raba ni da farin cikina. Kenan abin da nake tunani a kan Hajara gaskiya ne? Ta faɗa da ƙarfi, me kike tunani a kanta? Ya tambaya. Don son sanin meye tunaninta. Wato da gaske asiri ta maka don ka aure ta? Yanzun na yarda. Ya zaro ido waje cikin mamaki ya ce, hey, ba haka ba ne ba, wallahi Hajara ba asiri ta min ba. Kuma ba ita ce ta neme ni da aure ba, ni ne na neme ta. Hmm. Ai ba ka cikin hayyacinka, ba za ka gane ba sai nan gaba. Yanzu duk abin da ta yi ba za ka gane ba. Ta fara tunanin ina cikin hayyacina, ba wani asirin da ke tare da ni. Abin da nake so da ke, ki ɗauki ƙaddara, ki yarda cewa in Allah ya yi sai aurenmu ya yiwu. Ko da ni da ita ba ma so, dole sai an yi. Please ki daina zancen wani asiri a nan. Ku rungumi ƙaddara kawai, kin san ina son ki kuma ba zan taɓa wulaƙanta ki ba. Hmm, ta faɗa tare da taɓe baki ta ce ba za ka yarda ba ne, amma na san asiri suka yi maka, ni zan nemo magani. Sai na warware abin da suka yi maka ko da kuwa bayan an yi auren ne. Sai na karya. Ni ban taɓa sanin cewa Hajara muguwa ce ba. Har za ta iya aure min mijina ba. Na san abin da zan yi. Ba yanda bai yi ba don ya fahimtar da ita, amma ina, abu ya faskara, don haka ya ƙyale ta a inda ta ɗauka kawai. At last sai hakan ya fiye mishi sauƙi don ya samu sassauci ta wajen Kamila. Tausayin shi ta fara ji, a ganinta Hajjo na saka shi yin abu ba a cikin hayyacin shi ba. Yana fita ta kira wayan Hajjo, Hajjo na riƙe da Ƙur'ani tana karantawa ko za ta ji sanyi a zuciyarta. Wayarta ya fara ringing, gabanta ya fara faɗuwa akai-akai take, hankalinta ya tashi. Hannunta yana rawa ta ɗaga wayar ta zuba wa sunan Kamila ido, True Friend. Yana yawo a screen ɗin wayar. Bismillah ta faɗa kafin ta yi picking da sallama. Kamila da zuciyarta ya fara bushewa, gani take kuka ba nata ba ne yanzu. In har ta ce za ta ci gaba da yi wa Hajjo kuka, za ta kashe kanta ne, don haka ta yi wa kanta alƙawarin fito na fito da Hajjo ta ƙwato mijinta.
Ba ta amsa sallamar ba ta ce, Hajara Kabir, na san kina sane da abin da kika aikata. Har hankalin mijina ya dawo kanki, don haka ina roƙonki in a polite way ki bar min mijina, ki fita a rayuwar shi. Ki je ki nemi mijinki, please. Ina yi miki haka ne kawai don in baki last chance. In kuma ba ki warware abin da kika yi ba, sai na warware da kaina, a lokacin kuma ba zai mana daɗi ba. Hajjo da hankalinta ya gama tashi ta ɗaga wayan ta kalli screen ɗin kafin ta mayar kunnenta ta ci gaba da jin baƙaƙen maganganun da Kamila ta rufe ido take gaya mata. As if ba wani sabo ko fahimtar juna da ya taɓa wakana a tsakaninsu. Kin gama? Hajjo ta ce da ita, i, na gama, ta ba ta amsa da kakkausar murya. Thinking that za ta faɗi wani abun, but to her surprise sai ta kashe wayar ɗif. Gabaki ɗaya wayar ta kashe ta, ta yi wurgi da shi, ta ci gaba da karatunta tana ƙoƙarin ba wa kanta ƙarfin gwiwa. Ba wai ta yi kuka ba. Ƙara kiran lambar Kamila ta yi sai ta ji shi a kashe gabaki ɗaya, ta ce, munafuka, na yarda da zancen Yaya Zulaika da Momi. So you have been hurting my husband. Addu'a take Monday ya yi ta je makaranta ta samu Hajara don su daldale ido da ido. Hajjo karatu take amma hankalinta na wayar da suka yi da Kamila. Tana so ta fahimci me take nufi, me take magana a kai. Ganin tunanin ba zai mata ba ta yakice ta ci gaba da karatun da take. Ta fara jin sauƙi a zuciyarta. Ranar Monday da safe Hajjo ta gama shirinta tsaf. Riga da wando ta saka mai gyale, ta yi rolling da gyalen, ko powder ba ta saka ba. Ta fita zuwa makaranta, fuskar nan ya yi fayau. Da gani ka san akwai wani abu da yake damunta. Sam babu walwala da nutsuwa a tattare da ita. Bayan an gama lecture ta fita zuwa gefen parking space ɗin staff ta zauna tana riƙe da ƙaramin pocket Ƙur'ani, as yanzun ta gane shi ne kaɗai magani ga ciwonta. Kamila da take zaman jiran a gama lecture ta samu Hajjo, wayarta ya yi ringing. Ganinta ne ya ɗaga wanda ya taimaka wa Aisha wajen registration. Ƙaninta ne ya ɗaga wanda ya taimaka wa Aisha wajen registration, tana ɗagawa suka gaisa, ya ce, Yaya Kamila, yanzun na ji Daddy na cewa za su zo ɗaurin auren Yaya Ahmad a Jos ran Juma'a, shi ne na yi mamaki na ce bari in tambaye ki. Aure Yaya Ahmad ɗin zai ƙara? Murmushin takaici ta yi kafin ta ce, ka tuna Aisha wacce ka taya registration? Yayarta ƙawata zai aura. Yaron ya yi salati ya ce, how comes? Yaya Kamila? Ta yaya za a yi a ce mijinki ya auri ƙawarki? Ka manta kawai brother. Wannan dogon labari ne, ina makaranta. Zan kira ka in na koma gida. Bata jira amsar shi ba ta kashe wayar, zuciyarta na tsananta bugawa. Da sauri ta fara dube-dube bata ga Hajjo ba, ta yi waje da sauri tana buɗe ido. Ƙawayenta suka rufa mata baya. Kaf inda take tunanin za ta ga Hajjo ta duba ba ta gani ba, don haka ta ce ma ƙawayen nata su taya ta neman Hajara Kabir. Don haka duk suka rabu suna duba ta. Can ɗaya a ciki ta hange ta a tsakiyar motoci, ta ƙwala wa Kamila kira tana cewa, kin ganta can. Hajjo da ta ji abin da Kamila ta faɗa gabanta ya faɗi sosai. Yanzu kusan ko da yaushe a cikin faɗuwar gaba take. Sai dai na wani lokacin ya fi na wani. Ba ta ɗaga kai ta kalle su ba bare ta bar karatun da take yi. Ƙarasowa suka yi inda take, Kamila ta tsaya a gabanta ta riƙe ƙugu ta ce, ina mai ba ki haƙuri. Ki rabar min da mijina. Sai a lokacin ƙawayen nata suka san abin da ke tsakaninsu. Suka kalli juna cikin mamaki. Hajjo har lokacin tana karatun Alƙur'ani ba ta kalle su ba. Kamila ta fisge Ƙur'anin hannunta ta ce, Hajara, na roƙe ki da Allah ki bar min mijina, me kike nema da ni ne? Laifi ne don na so ki, na janyo ki jikina? Laifi ne don na amince da ke? Ba wani sirri na da baki sani ba. Ban taɓa ɓoye miki komai na rayuwata ba. Na ɗauke ki ‘yar uwa ba ƙawa ba. Me yasa duk duniya za ki rasa wanda za ki aura sai mijina? Me na miki? Kar ki manta, na biya miki registration sau nawa? Na biya wa ƙanwarki hospital bill. Na sama wa ƙanwarki admission a makaranta. Ƙanina ya sama mata aiki. Gidanmu ya dawo tamkar gidanku, a duk lokacin da take so take zuwa ta yi kwanakin da take so. Kar ki manta. Kuka ya rage. Kar ki manta me kuka rage in miki a rayuwa.
Half da kwata ɗin kayanki ni ce nan na siya miki. Wasu na baki kwancen nawa, Hajara, kar ki manta. Kin yi yawo a makarantar nan kusan tsirara, ni ce na suturta ki har kika fara sakewa a cikin mutane. Na ba ku abincin da za ku ci a gidanku. Wayar da ke hannunki ni na siya miki. Na miki kayan aure a lokacin aurenki da Habib aka fasa auren. At last tsabagen rashin amana kina gani na bugi ƙirji na miki gado royal bed wanda ba duk mai ƙaramin ƙarfi zai iya siya ba. Na miki da kuɗina da ƙarfina, ko isasshen bacci ba na iya yi don aurenki. Haka na takura mijina ya cika min na miki gadon da it is worth almost half a million. Kar ki manta duk wanda ke so na yana ƙoƙarin kyautata miki. In har a family na suka nuna ba sa son ki, faɗa muke yi. Ashe aure min miji shine kaɗai sakayyar da za ki min? Why, Hajara? Me yasa kika yaudare ni? Duk mazan duniya kika rasa wanda za ki aura sai nawa mijin. Kina ganin Allah zai bar ki da wannan cin amanar da kika min? Me yasa, Hajara? Kina kira na true friend thinking that you are. Yanzu kina son nuna wa duniya cewa true relationship does not exist kenan? Ni ce mai baki shawarar ki rabu da Habib dan bai dace da ke ba because kwata-kwata bai dace da ke ba. Ashe ke ba haka ba ne, burinki shine ki ganni cikin baƙin ciki da damuwa. Me yasa kike son duk ki aikata min irin waɗannan abubuwan bayan na yarda da ke? For how long kike farautar mijina? Ashe shi yasa kike dage akan ban haƙuri da ɗaukan ƙaddara akan auren da zai yi? Ashe kin san cewa ke ce matar shi yasa kike wa kanki shiri? Lokacin da mahaifiyata ta ji mijina zai yi aure, ke ce first person da ta kira don ki zo ki yi counseling ɗina. She thinks you are my only family a garin nan, ashe ma she made a mistake? Ke ce babbar maƙiyata? Me yasa tun farko kika taimaka na fara son mijina? Inda kin san cewa mijina ne a gabanki da baki ba wa kanki wahala wajen daidaita mu ba. Da kin bar mu a inda kika same mu. Sai da kika yi ƙoƙarin koya min son shi, at last za ki zo ki wargaza min farin ciki da kwanciyar hankalina. Hajjo. Hajjo in ban da kuka babu abin da take yi. Ta kama hannun Kamila ta ce, "Why, Kamila? Me yasa ba za ki yarda da ni ba? Na miki rantsuwa, har Kur'ani na ɗauka zan rantse miki cewa ban san mijinki ba ne Muhammad. Amma kin ƙi yarda da ni, me yasa? Ashe soyayyarmu da yarda bai kai har in gaya miki magana ki amince ba? Kina ganin zan iya auren mijin Aisha ne? In har ba zan aure shi ba, haka aure ya haramta tsakanina da mijinki. Na fi ki shiga damuwa da tashin hankali. How I wish you know. Ji nake kamar in mutu in huta da wannan rayuwar mara tabbas. See how you completely change, a gaban ƙawayenki kike gaya min magana. Har gorin taimakon da kika min ni da family na kike a gabansu. Mutanen da ba addininmu ɗaya ba. Kin manta da happy moment ɗinmu gabaki ɗaya kin saka toka kin share idonki? What did you mean da wayar da kika min ran Juma'a? Yanzu in an ce miki zan shiga malamai za ki yarda? Bare har in shiga don mijinki, me ya ribata? Wallahi ba zan taɓa auren mijinki ba, ko da auren shi yana cikin ƙaddarar rayuwata ne. He will never be happy, ba zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali a wajena ba. Na ji duk abin da kika min, yau kin min gori a gaban ƙawayenki. Abun nan ya taɓa min zuciya sosai, amma ba komai, rayuwa ce. Kamila ta ce, kar ki ga laifina, abin da kika min ko da ke ce I'm sure you do more than this. A hakan ma na daure ne, if not da zan yi abin da ya fi haka. Hajjo ta riƙe hannun Kamila gam ta ce, trust me, ban san Muhammad mijinki ba ne. Shi ne ya yaudare mu gabaki ɗaya.
Inda za ki nutsu ki yi tunani da kin gane hakan, in ya so sai mu san ta inda za mu fito mishi. Amma ina, kin kasa nutsuwa ki gane gaskiya. Son mijinki ya rufe miki ido har kike ganin kamar asiri na mishi don ya so ni. A ina na taɓa ganin shi da har zan sa shi? Kar ki manta ko hoton shi ban taɓa gani ba. Ba mu taɓa haɗuwa ba, me zai sa ki yi tunanin na mishi asiri?
Amma ina, kin bari zigar mutane da shaiɗan ya mamaye miki zuciya. Har baki ba wa kanki tunanin da ya dace ba. Bari in gaya miki, Kamila. Na raina wayonki da iliminki kuma ban yarda da son da kike kirarin kina min ba. Dan in ni ce mijina ya hakan, wallahi wallahi ba zan ɗaga hankalina haka ba.
Zan bar shi ya aure ki in dai da gaske son da muke wa juna na gaskiya ne. Sai dai na yi mamakin yadda kika zage kina ƙoƙarin yin faɗa da hukuncin Ubangiji. Ban gaya miki haka don ina son ki bari in auri mijin ba. Ina dai gaya miki ra'ayina ne da kuma yawan son da nake miki. Ko da kin amince da hakan, I will never marry him. Don duk duniya babu wanda na tsana kamar shi. Ba na son shi, ba na ƙaunar ganin shi a rayuwata. Don ya min babban tabo a zuciyata, ya munafurce ni, ya raba amincin da ke tsakaninmu. Sai dai abin takaici shi ne kin kasa nutsuwa ki fahimci gaskiya. Kamila da ta fara saukowa ranta ya ɓaci jin furucin Hajjo na cewa inda ita ce za ta iya yarda mijinta ya auri ita Kamilar. Take shaiɗan ya fara raya mata cewa ai daɗin bakin da ta saba mata ne da sunan shawara. Ta kuma harzuƙa ta ƙwace hannunta ta ce, in har mijina kike so, zan iya bar miki shi, sai dai ba a wannan salon yaudarar da rainin hankalin da kika zo min da shi ba. Tun zuwanki gidana na farko kin nuna interest a kan shi. Na ce miki you can have him if you want. Ashe da gaske kike yi? Ban taɓa tunanin rashin gaskiya daga gare ki ba. Wallahi, wallahi Hajara Kabir, ba zan yi sharing mijina da ke ba. Bayan kin gama sanin sirrina hatta kwanciyar aurenmu, ba abin da baki sani a kai ba. Saboda haka, ki rabu da mijina. Na san cewa mijina ba son ki yake ba. Shige-shige kika yi kika ja hankalin shi, don da kanshi ya ce min ba zai iya rabuwa ba. Duk da ya sha ƙoƙarin yin hakan, ta yaya in taya shi da addu'a? In ba asiri kika mishi ba, me yasa zai dinga jin hakan? Waye yake son fasa auren amma ya kasa? Momi tana ta so ta fahimtar da ni yadda na shige muku ke da family ɗinki. Na nuna mata kina da bambanci, ashe kina ƙoƙarin kai ni kabari ne, wato kun juya ni baibai. Gadon da na zage na miki da shi kike son kwanciya da mijina a kai har ku yi rayuwar aure a kai. Kaicona, kin gama da ni. Da a ce Allah bai tona miki asiri mun haɗu da shi ba, da sai dai ran da aka kawo ki bayan an watse in gan ki a matsayin matar mijina. Inna lillahi, ta faɗa tare da dafa ƙirjinta. Feeling very sad and touched. Ta ɗaure fuska ta mau kamar ba ita ba kafin ta ce, saura kwana 4 aurenku da mijina. Zaɓi ya rage ga naki, ki aure shi ko ki bar min shi. But ina mai tabbatar miki in har kika auri mijina, dole in bar miki shi, zan tafi. Ko dai bai ce zan yarda kuma kin yi win, ƙaunar da nake miki ne ya janyo hakan. Zan bar miki mijina da gidana da ‘ya'yana. Ni kuma na yarda na yi failing amma ba zan damu ba. Don Allah ya sani na zauna da ke zuciya ɗaya. Ban cutar da ke ba, in ke kika cutar da ni zan ta kuka ina gaya wa Allah. Har sai ya karɓa min hakkina, kar ki manta. Hawayen wanda aka zalunta baya faɗuwa a banza. Na bar ki da fitowar rana da faɗuwarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.